Wannan Hajiya Rashida Mai Sa'a kenan. Ina ganin fuskar ta sananniya ce a Najeriya, kuma 'yar jam'iyyar APC ne da ke mulki a Najeriya. Kazalika kuma ta tsaya wata takara da wasu abubuwa suka faru, shi yasa za ta isar da saƙonta ko ƙorafi. Hajiya Rashida, me yake faruwa ne?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, kuma ni ce Vice President ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, shugaban masu shirya fina-finai ta ƙasa, mataimakiya. Sannan kuma ina wa shugabantar a matsayina na woman leader ta APC North Social Media ta jam'iyyar APC. Sannan kuma ina riƙe wani mukami shi ma daban na APC Youth Awareness for Youth Vanguard, shi ma ni ce national woman leader. Sannan akwai kuma APC Youth Mobilization Forum, shi ma wannan ni ce national woman leader ta ƙasa gaba ɗaya. To, alhamdulillahi, duk wanda yake gani, yake ji kuma yake saurari ya san yadda muke fama da gwagwarmaya a jam'iyyar APC ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, jam'iyyar APC mun mata wahala ƙwarai da gaske. Duk inda ka sani, tun lokacin da aka kafa jam'iyyar APC muke faɗi tashi akan jam'iyyar APC. Duk mu ga mun kawo sauyi, mun kawo ci gaba a matsayinmu na matasa wanda yanzu muke tasowa. Mun yi ƙoƙarin mu ga jam'iyyar nan ta saisaita, matsalolin da suke ciki sun samu sun ragu. To gaskiya ni ba ni na fito takarar zonal woman leader ba ma, al'umma ne suka fito da ni domin sun ce na cancanta na fito. To alhamdulillahi, muna da dama a mutanen da suka fito zonal woman leader a jam'iyyar APC ta Northwest. To na ji wayoyi daban-daban, wasu wallahi ban ma san su ba, ana kira na a tambaya shi da nan daga ina take, kowa magana ta yake yi. To muna ta yin abubuwa, da na ji abubuwan sun fara karbuwa, na ce to alhamdulillahi, sai muka fara tour na zagayen state state, mu je mu tattaba alli domin mutane su sani, tunda takara muka fito, mu je mu nemi haɗin kan al'umma. Kuma alhamdulillahi mun nemi haɗin kan al'umma, mun samu, mun ga soyayya a dai wannan takarar da muka gani, kuma mun ga ƙiyayya. Domin ni irin gudunmawar da na samu a cikin tafiyar kamfen ɗin nan da na fito, wallahi ban san iya adadinsa ba. Wani abin ina kwance a gidana za a kawo min shi a ce wannan gudunmawa ce, ka cire su magana bana su poster, billboard, yadda ka san takarar gwamna na fito haka aka yi min billboard a Kano, aka kakkafa min sakamakon makiya. Ina cikin jihar Kano, ni ya Kano ce, kowa ya san irin gudunmawar da na ba da ta Abdullahi Umar Ganduje, kowa ya san abin da ne wa jam'iyyar APC a jihar Kano. Amma ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, masoyana sun kafa banner, sun yi billboard, an je an yaga. Tun daga gida na fara ganin matsaloli a wannan abin da na fito, amma al'umma suna so na. So ban gane menene dalilin da yasa a gidanka za a ce ba a son ka ba. Ni ba ni da wani aibu, ba ni da wani grudges tsakanina da Abdullahi Umar Ganduje. Duk wani abu da ka sani na kare mutuncin gwamnati ina yi, na kuma kare mutuncin mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje. Sakamakon na yi tafiyar Gandujiya, kuma har gobe ina ciki, dan ban ce ni ba na tare da gwamnati ba, ina tare da ita, ni mai biyayya ce a ciki. Amma abin da aka yi min ba a yi min adalci ba, domin wasu gwamnonin ne daga wani sashen suka fito suke bin bayana. Ba abin da zan ce wa mai girma gwamnan Jigawa Badaru Talamiz, abin da ya min Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi. Na ga ƙauna, na ga dattijantaka. Gwamnoni da dama sun taimake ni a zancen maganar takarar nan tawa, amma ban san daga ina matsalar take tashi ba, ban san daga ina take fitowa ba, sai da aski ya zo gaban goshi. Kuma daman Hausawa suna cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. So mun zo tun muna kamfen har muka gama kamfen, na taho Abuja, na tattaba mutane na gaba ɗaya state bakwai ɗin nan, state shida ka cire Kano, banda Kano, gaba ɗaya kowane state mun yi alkawarin da ranar da Rashida zaki zo siyan fom za mu tattaro. Wallahi maganar da nake maka, mutum huɗu ne suka bani kuɗin siyan fom ɗin nan na takarar nan, akan duk za su je su siya min fom ɗin takara. Me ya kawo wannan? Ba saboda ƙauna ba da cancanta. Duk inda aka zo za a ce na cancanta. To wani abin da ya bani mamaki ya taɓa min zuciyata, wanda tun da nake ban taɓa jin abin da ya taɓa min zuciya, in ka cire mutuwar mahaifina a gefe, ban taɓa jin abin da ya ɓata min rai a rayuwa a lokaci a siyasance ba irin abin da aka yi min a wannan takarar tawa.
Me ya faru? Me aka yi miki, Hajiya Rashida?
Abin da aka yi mana, har ana iji ana yau sauran kwana 2 za a rufe siyar da fom, ba wani wanda ya kira wani ya ce mini kujerar nan an yi zoning ɗinta an kai ta Sokoto. Sai da na taso na zo Abuja, akwai wani mutum wanda yana cikin kwamiti, ba zan faɗi sunan shi ba saboda ne mishi alƙawarin ba zan faɗa ba, ya kira wani ya ce, "Rashida, ga abin da ya faru akan zoning da aka yi, kujerar da aka ce za a kai ta Kano, kin ji kin ji abin da ya faru, sakamakon ana son a karɓo ta kujera, ke ba a damu da ke ba, ban san me yake faruwa da ke a Kano ba." Na ce, "To ni abin da nake so in gaya maka, ranka ya daɗe, ba na nema a gurin kowa, a gurin Allah nake nema. Kuma ina addu'a wannan kujera da na fito nema ta zonal woman leader, Ubangiji Subhanahu wata'ala idan da alkhairi Allah shi tabbatar min da ita, in babu kuma Allah yi min canji mafi alkhairi. Kuma ina roƙon Allah da kar i saka min wani tunani da ɓacin rai da wani abu a cikin zuciyata akan da na rasa kujerar nan." Alhamdulillah, lokacin da aka ce an yi zoning ɗin kujera an kai ta Sokoto, wallahi ban ji komai ba. Ranar ma ni ban taɓa baccin da na yi ba saboda na roƙi Allah, kuma Allah ya amsa addu'a ta da na yi akan ya kwantar min da hankali na. Na roƙi Allah ya kwantar min da hankali na domin na yi asara. Me na yi asara? Harkar takarar nan kowa ya san yadda takara take. Na kashe kuɗi yadda baka tunani. Ba wani babba da ya kira wani a jam'iyyar APC ya ce, "Rashida, wannan kujera da baki samu ba, ki zo a zauna a yi maslaha, ki ga ya za a riƙe." Ni yar adam ce, kowa yana son ya ga an kula shi, amma ba wanda ya kira wani ya ce min ki zo kujeran nan da kika yi wahala. Mi abin da ya fi min ciwo, ba wai a national level ba, a state ɗina, duk wani wanda ka sani yana da ruwa da tsaki a jihar Kano, wallahi akan takarar nan na taɓa shi na gaya mai. Ba wanda ban same shi na gaya mai ba, amma an yi biris da mu, an yi kamar irin ba mu da amfani. Sai lokacin takara ya zo, sai mutum ya rinka lobbying ɗinka, yana nuna maka ƙauna saboda ya san za ka yi mishi wahala. To 2023 ba wannan. Wannan takarar da na fito, na ga wani abin da a rayuwata ya zame min, me ake cewa ne, in ji Hausawa, darasi. Saboda akwai wanda shi Allah Allah yake yi ma ya ji an ce ba kujeran, ya bugo min waya ya gaya min, ya ce ba za a bani kujeran nan ba. Bai taɓa min fatan alkhairi ko na ce mishi wani abu a siyasance yi min ba, ko in ce ya taimake ni, ya taimake ni, amma Allah Allah yake gaya min ba wannan kujerar. To me kai wa al'umma?
Wato Rashida, akwai abin da na gani na zaɓen kamar shugaban jam'iyya. An ware kujerar zuwa nan yankin arewa ta tsakiya. Wato jihohi shida na nan su Yawa, a Central.
Northwest.
Eh, shugabancin kenan. To amma na ga har yanzu akwai wasu, hatta ma shi Abdulaziz Yari na jihar Zamfara, shi ma ya sayi wannan takarda.
Form.
Kina ganin shi kenan magana ta kare tunda an ba da labarin an tura Sokoto, ba za ki fito ki gwagwarmayar a ci gaba da
Ba zan, ni to me ba zan ce wai na an kai ta kujera, sun raba kujerunsu su ya su, mu ba a san yancin mu ba. Ni abin da nake kira da jam'iyyar APC, ɗa ne idan ka haife shi a cikinka, in ya nema maka biyayya, kar ka bari ya bijire maka. Yau ko a ce Rashida Mai Sa'a ta bijire a jam'iyyar APC ta wani abu, wallahi sai an yi asara. Wallahi billahi, na rantse maka da tsarkin mulkin Allah da ya halicce ni, idan ba ina da team ɗin da zan iya kada gwamna zaɓe ba, shegiya nake. Gwamna na gaske, gwamna da zai fito, ina da mutanen da zan iya kada shi zaɓe a ko ina ne. Ina alfahari da wannan domin ina da mutane a ƙasa. Ba siyasa na tsayaye ba, ina harkar fim, sannan kuma ina harkar charity foundation. Duk wani lungu da sako da ka sani, idan na shiga sai an ce ga mai sa'a nan, domin ni nake zuwa ba zaɓe ba siyasa na je na kai musu tallafi. Akwai gidauniya ta matar shugaban ƙasa da muke wakiltar ta, Picture Assured. Ina da gidauniya ta Mai Sa'a Charity Foundation. Ba abin da ba ma yi a ƙasar nan. Duk wanda yake a Najeriya, inda yana kallon social media, zai ga irin abin da muke. To fa mu muke da mutane a ƙasa, tunda mu ba lokacin zaɓe muka je muka sai musu omo da sabulu muka ba su ba.
In haka ne, Hajiya Rashida, me kike so APC ta yi a daidai wannan lokacin?
Ni a daidai wannan lokacin abin da nake son jam'iyyar APC ta yi adalci. Wa'annan 'yan takarkaru, ba wai kaina ne kaɗai ba, bana magana akan kaina ne kaɗai, 'yan takara muna da yawa. A kirawo 'yan takarar nan, tunda an ce an raba kujerun nan, a haƙurƙurtar da su, a kwantar musu da hankali. Su iyayenmu ne, kuma mu masu biyayya a gare su ne. Mun yi musu biyayya, sun san kuma mune musu biyayya, kuma ba daina musu biyayya zamu ba. Amma meye makomar mu? Wahalar da muka yi, menene makomar mu? A faɗa mana wace irin makoma za a yi, ko kuma barin mu za a sake mu a titi.
Wato wannan kira daga kan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da shi shugaban kwamitin riko Mai Mala Buni ne, ko kuma Kawai iya Kano kike so wannan matakin ya shafa?
Ni ina son wannan mafi girman darajar jin wannan maganar a Kano, a san dan jam'iyya yayi wahala a taimake shi, a san dan jam'iyya yayi wahala a neman mishi mata. Wallahi azim, iya hakkina kawai zai kadai, iya hakkina zai iya hana Kano zama ta zauna lafiya. Saboda ni an zalunce ni a Kano, na yi wahala, an zalunce ni, an nuna min rashin ƙauna. Yanzu idan ka fito ka ce wani babban mutum, wani jami'i ya fito ya faɗi me na yi wa Ganduje ko kuma me na yi wa wani makusancin Ganduje, wallahi ba shi da hujjar da zai faɗa a kaina. Amma ya kai an ɗauki karan tsana an ɗora min, sai a ce wai in an ganka da ni ma akwai matsala. To me matsala?
Oh, wato yanzu ma'ana akwai waɗanda suke nuna miki kamar tsana, ba sa ma in an ganki da wani har ana zargin sa da wani abu.
Wallahi tallahi akwai, a jihar Kano akwai wannan abin. Kuma ina gode wa Allah subhanahu wataala yanda nake tafi yanzu bani da mukamin gwamnati, na riga na fita daga mukamin gwamnati, bani da shi. Yanzu ni Rashida Mai Sa'a ta ce sambal, ni angulu ce ba kaza kowa ba. Ni ina zaman karan kaina ne a jihar Kano, bana ƙarƙashin kowa, bana ƙarƙashin ikon kowa. Amma na yi imani da Allah, hakkina kaɗai ma zai iya taɓa al'umma, zai iya taɓa wanda suka zalunce ni. Kuma wani abin da baka sani ba, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da kyakkyawan zato a kaina, amma akwai mutanen da suka saka ni a gaba, ban san mene musu ba. Amma ni ina roƙon Allah da Allah ya bi min hakkina. Kuma ina kira da gwamnatin Kanan da ita kanta ta ƙasar gaba ɗaya, aiwa al'umma adalci, aiwa al'umma adalci, aiwa al'umma adalci. Kar ka haifi ɗanka ya bijire maka, ba za ka ji daɗi ba. A duba mu waɗanda suka fito takara. Duk wanda ya fito takara, in ka ce ka fito takara, ko takarar wasa ce, sai ka yi amfani da kuɗi. Ba wanda ya ɗauki wani abu ya maka donating ya ce gashi na taimake ka. Da karan kanmu, ni 'yar kasuwa ce, kuɗin kasuwanci na na ɗauka ne kamfen da shi. Me yasa ba za a duba ba a ce wa'annan, wannan yarinyar ta kashe kuɗin ta, bari mu lallaba ta, ba ta haƙuri, kwantar mata da hankali?
Wato wannan ma ya taɓa jarin aikin ki sosai.
Sosai, ya taɓa jari na mana, tunda na rinka iban kuɗi ina harkokin siyasa da su. Kuma ni siyasar nan da nake ba wai dan kaina nake ba, wallahi kudratu dan al'umma nake. Saboda ni ina son, ina da kishin na ga matasa sun samu abin yi. To idan muka samu wannan ƙofar ta shugabanci, za mu iya aika saƙon yadda da ba za mu kai ba. Shine dalili su kansu matasan abin da yasa suka ce mu fito, sun san idan muka samu damar dole za a dama da su.
Wannan da ya nuna kusan irin waɗannan matsaloli kan kawo sanyin gwiwa ga mata da matasa a siyasa.
Sosai sosai, amma ni har gobe da jibi gwiwa ta bata sanyi ba, don maganar da nake gaya maka, wallahi wallahi a gama convention 2023 zan ƙara tsayawa takarar 'yan majalisar tarayya. Zan fito, zan tsaya takara, kuma a gurin Allah nake nema. Idan Allah ya bani, ya bani, saboda duk wanda yake kan mulkin ba a gidansa aka bashi ba, kuma hanyarsa bata isa ta bashi ba. Domin inda hanya tana bada mulki, da na samu zonal woman leader, ba irin gatan da ba a nuna min ba. Hanya ba ta bayarwa, Allah ne yake bayarwa. Tun lokacin da aka ce ga abin da ya faru, na kaddara Allah ne. Amma muna son shi kansa mai girma Mai Mala Buni, mai rikon jam'iyyar APC, wanda ni na san adali ne shi, domin mun yi ma'amala, mun kai kungiyoyi, mun je da ƙungiya, ya kula mu, ya ba mu attention ɗinsa, kuma patrol ne shi a ƙungiyarmu, ya nuna mana ƙauna. To amma akwai abin da in Allah ya ba wanda ya isa ya yi shi. To ina kira da shi kansa Mai Mala, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa ya kalli mu da muka yi wannan gwagwarmayar, muka fito takara da ƙuruciyarmu da ƙarancin shekarunmu, su duba Allah su ga miye mafita da za su samu mana a jam'iyyar APC. Kar a bar mu haka, domin in aka bar mu haka za a kashe mana gwiwa. In dai ana son ƙasar nan ta daru, wallahi tallahi, in dai ana son Najeriya ta gyaru, dole sai an ba wa matasa ragamarta. Kuma kiran da nake, mu matasan nan da aka gani, kar mu sake shugabanninmu, kar su sake a ce wai mulkin nan a ɗauke shi a miƙa shi wani guri ya kubuce mana daga arewa. Wallahi tallahi sai mun dawo mun koma kamar gidan zoo, sai mu rinka lekowa muna cin abinci, muna komawa muna fita, domin bala'in su yafi wanda muke
ciki. Me kuke tsoro ne in mulki ya koma kudu?
Saboda kudu ba sa son yan arewa, kowa ya san yan kudu ba sa son yan arewa. Saboda idan yanzu misali, tunda ake harkar kidnapping, ake harkar Boko Haram, ake harkar wa'annan yan masu ƙwace da waya, ka taba jin an ce maka an yi a kudu? Duk bala'in da yake tasowa ba arewa yake karewa ba. Yanzu wannan tsananin rashin wutar da muke a kudu, ana irinsa? Ai ba a irinsa. Bala'in da ake ciki, yadda talaka yake cikin masifa a kudu, ba haka ba ne ba. Su suna da kishin kanmu. Matsalar mu, abin da yake damun mu a arewa, kawai wa ka sani wa ya san ka ake yi.
To wallahi in dai ba za mu cire wannan son ran mu so juna ba, wallahi muna cikin matsala. Ba abin da yake damun 'yan arewa irin kiyayya juna da muke da ita. Iri-iri kana tare da mutum, kuna mu'amala da shi, amma baka son ci gabansa. To wannan abin shine yake kai mu ƙasa. Har yanzu muka kasa ganewa ba abin da ya fi zumunci lada da ɗaukaka da haɗa kan al'umma irin zumunci. In dai za mu riƙe junanmu, mu so junanmu 'yan arewa, wallahi tallahi za mu samu nutsuwa. Ai ba wani abin muka yi wa Allah ba. Allah yana son mutum mai zumunci. Waɗannan masifin da suke samun mu a jam'iyyar APC, ka duba ka gani, Malam Nasir, tun da Buhari ya hau mulki ɗan Najeriya bai samu nutsuwa ba. Wanda mun kalli bari a fito a yi Buhari domin Buhari mai gaskiya ne, kuma an fito an yi, kuma wallahi Buhari mai gaskiya ne. Wallahi Buharin har gobe da jibi mai gaskiya ne. To amma problem ɗin mutanen da suka zagaye Buharin ne. Muke addu'a Ubangiji Allah ya sa kafin, duk da lokaci ya riga ya ƙure mana, amma muna da sauran lokaci kafin a ce 2023 ɗin nan ta zo, Allah ya kawo mana mafita akan wannan masifa da take damun mu. Shinkafa tsada, mai tsada, man miya tsada, diesel tsada, ba abin da ka isa ka je a matsayinka na talaka ka ci shi a kwanciyar hankali. Kuma wallahi tallahi yan kuɗin su suke assasawa waɗanda aka ba su manyan madafan iko. Duk bala'in da muka shiga su suke samu domin a ga Buharin ya gaza. Amma har yanzu mutane wasu sun kasa ganewa, zagin Buharin suke. Ban taba zagin Buhari ba, saboda wallahi na san Buhari mai gaskiya ne. Amma waɗanda ya ɗauko ya saka a ƙarƙashinsa, waɗanda ya ba su mukamai da dama, ya ba su position, su ne suke daɗa hargitsa abin domin duka 'yan Najeriya su ga baƙin Buhari, su fito su ce a yi sa a yi. Ni kuma na yi alwashin ko ni kaɗai zan rage, ko ni kaɗai zan rage a ce idan na dangwala ƙuri'a ɗan kudu zai ci zaɓe, wala ba zan zaɓe shi ba. Ina nan akan buƙata akan arewa, kuma ba za mu taɓa yadda a matsayinmu na matasa a ce an ɗauko ɗan kudu an cusa mana shi shi a shugaban ƙasa ba. Wallahi a sani ba za mu ba. Ba wanda ya isa ya ɗauko mana wani ƙato ya kawo mana ya ce mu zaɓe shi.
Hajiya Rashida, wato matsala za ta iya zama sai an fita idan APC bata tsaye da ɗan arewa ba, sai wata jam'iyyar kenan fa wata.
Ba zan koma kowace jam'iyya ba, amma sai na yaƙe shi wallahi.
Ya nuna za a yi abin da ake kira angulu da kan zabo, wato antifati.
Ba wani antifati da zan yi. Ni yar APC ce, amma duk wani wanda na san yana tare da ni zan gaya mishi mu kishin kanmu yan arewa. Mu matasa ne, yanzu muke tasowa, mu yi ƙoƙarin karɓar ragaman mulki. Duk abin da kaga yake faruwa, wallahi yin sa ake domin a juya mana tunaninmu. Amma ni shugabanni nake kira da su dan Allah su cire son rai. Ka cire me zaka samu idan zaka cika duniya da kuɗi? Wallahi mutuwa zaka yi, daga kai sai farin likafanin nan za a ɗauke ka akai ka kabari. Sai ka samu ma 'ya'ya masu mutunci, idan ka mutu za su yi maka addu'a. Kana mutuwa ka tara wannan dukiyar, yaranka daga su tafi America, London club na safe daban na dare daban, su tara mata, su sai musu wayoyi, su sai musu motoci. Duk idan ka auna ka ga 'ya'yan manyan nan ba abin da yake tattare da su sai tsiya. Ka ga yau uba yana yaro yana faɗa da uban shi, ka ga yaro bai san darajar iyayensa ba. Rayuwa da an tashi a Turai, an yi tarbiyyar Turai, ka ga yaro yana ƙoƙarin ya rinka faɗa ubansa yana faɗa. To me amfani irin wannan? Ni da in samu wannan arzikin na faɗa, ɗana ya faɗa, Allah ya zaunar da ni a yanda nake Rashida ta haka. Amma wallahi in dai ba mu cire san rai ba, wallahi muna ci ruwa, muna ruwa lintsin kusa da kada. Amma mu za mu taɓa allon ƙungiyoyi, wallahi ƙungiyoyin da suke faɗa a ji, za mu haɗa akan, za mu zauna akan zancen 2023 takarar shugaban ƙasa. Mu cancanta za mu duba. Duk wani wanda zai ɗauko, wanda zai kawo yana rawa kai ya kawo ɗan takara, wallahi sai mun datse shi, sai mun taka mishi birki. Kujerar mu tana arewa, kuma muna fatan mu ɗauko ɗan arewan da ya san me yake yi, jajirtacce wanda ba shi da tsoro. Yanzu misali idan ka ɗauko Zulum ka bashi mulki, ka ce ya riƙe maka Najeriya, billahi azimi sai ya riƙe ta, kuma wallahi sai ya gyara ta a shekara ɗaya. Saboda duk bala'i da masifa bai tattare a ko ina ba, a Maiduguri ya tattare. Ni yan Maiduguri ce, asali na yan Maiduguri ce, amma a Kano aka haife ni da dangina da kowa duka suna Kano, amma asali kowa yan ce yana da ƙauye. To ni asalin ƙauyen mu a Maiduguri ne. Tun da na taso a rayuwata ina zuwa Maiduguri. Boko Haram ɗin nan da aka fara shi, na fi shekara 5 ban je ba, amma wallahi zuwan Zulum har ƙauyen mu nake tafiya in je. To ya ba zai clear ɗan Najeriya ba? Duk wayannan barayin su ya cire su, wallahi tallahi dukka. In dai za a ɗauko irin su jajirtattu, to za a yi ƙoƙari.
Yawwa, to a ƙarshe Rashidan, haka ne, faɗa mana a matsayinki na ta mace mai harkokin siyasa a arewacin Najeriya, shin kina fuskantar wani ƙalubale ko kuma baki da wata matsala, ki dai wannan irin abubuwa da kika kawo ne kawai suka dame ki?
Wallahi ina fuskantar ƙalubale na al'umma wanda Za ka ga mutum ya yi wa jam'iyya wahala, amma wallahi abincin da zai ci a cikinsa a gidan shi da shi da 'ya'yansa ba su da shi. Wani sai ka ga yana da mukamin gwamnati, amma abin da zai ci da 'ya'yansa ba shi da shi. Kuma kuɗin fa da akwai a gwamnati ba babu ba. To ina ake kai kuɗin?
Wato abin da nake nufi, watakila wani zai ce kawai wannan ta mace ce, me yasa mata za su dage sai sun riƙe mukamai?
Eh to, mace tana da rauni, sannan kuma mace tana da tausayi. Idan da a ce za a gwada a shugabancin ƙasar ma ɗauka a bawa mace, wallahi sai an kawo gyara. Kuma muna kira ga shugabanninmu su ban mu yi takarkaru, su taimaki mata. Shi yasa nake alfahari da matar shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari, saboda wallahi da za a bata riƙon Najeriya na kwana 10, wallahi sai ta yi clearing ɗin abubuwa da dama, don ba ta da tsoro. Ita ce macen shugaban ƙasar da ta fara shiga majalisa ta nema wa mata 'yanci. Ya ba za mu bi bayan ta ba? Inda za mu sami irin ta guda uku a Najeriya da za su taimaka mana su mana haka, da za a samu ci gaba.
Gashi bata bar ma mai gidan nata ba, na ji wani lokaci ai tana magana in wani.
Eh to, ai gaskiya ne, gaskiya take faɗa. Shine cikakken mutum. Ko ubanka ne ba daidai ba ka gaya mishi, in mijin kai ba daidai ba ka gaya mishi. Inda za a samu mata irin Aisha Buhari, nake gaya maka, daga kan matan gwamnonin a samu matan da za su yi irin halinta, su bi bayan gaskiya ba su bi bayan aljihunsu ba, da an samu ci gaba.
Hajiya Rashida Mai Sa'a, 'yar Kano kuma 'yar jam'iyyar APC. Mun gode ƙwarai da gaske, sai Allah ya ba mu dama mun sake wata zantawa nan gaba.
To muna nan insha Allah, mu duk abin da muka gani za mu zo mu faɗa. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.